Gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce biyo bayan yadda al'ummar jihar da malamai ke ta matsa lamba kan ganin ya sa hannu akan takardar hukuncin kisan, ya sa ya bayyana matsayin nasa, amma ya ce tun da kotu ta baiwa Yahaya Sharif ɗin kwana 30, dole sai a jira har sai wa'adin ya cika.
Ƙarin bayanin shine wanda aka yanke wa shari'ar nan, gwamnatin jihar Kano ta yarda da wannan shari'a, amma kuma kamar yadda ka sani, shari'a ta ba shi dama ya ɗaukaka ƙara. To a lokacin da yake ɗaukaka ƙara, gwamnan jihar Kano kuma ba shi da iko ya sa hannu domin a kashe shi har sai an kai kotun koli. In kotun koli ta yanke, ta yadda da duk abin da kotuna suka yi, to shi kuma gwamna na jihar Kano yana da dama ya sa hannu ko kai ya sa hannu. Amma dai wannan gwamnan da ake kira Abdullahi Umar Ganduje, shi ya yarda zai sa hannu. Sannan kuma idan wa'adin ya shiga, wanda aka yanke wa hukunci ya ƙi ya ɗaukaka ƙara, kuma ba wata shaida da muke da ita cewa ya ɗaukaka ƙara, to shi ma gwamnan jihar Kano zai sa hannu domin aiwatar da wannan shari'a.
Haka zalika, gwamna Ganduje ya ce akwai buƙatar malamai su ci gaba da wayar da kan al'umma don gudun samun rikici tsakanin ƙungiyoyin addinai da ake da su a jihar, musamman farwa waɗanda Yahaya Sharif ɗin ya alakanta kansa da su. Su ma dai ƙungiyar lauyoyi sun yi na'am da wannan mataki da gwamnan na Kano ya ɗauka, inda suka ce ya kamata al'umma su fahimci abin da doka ta ce kafin su yanke hukunci. Barista Aminu Gadanya shine shugaban ƙungiyar lauyoyi a Najeriya reshen jihar ta Kano.
Position ɗinmu shine cewa yadda ake ta magana cewa a zartar da hukunci, to in dai wanda aka samu da laifi cewa yana so ya ɗaukaka ƙara, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ba zai iya zartar da wannan hukunci ba har sai ya gama damar da kundi ya bashi na magana ɗaukaka ƙara, har sai ya ƙarar da wannan damar. Yau dai kamar yadda kuka sani cewa an yi wannan hukuncin ranar 10 ga watan Agusta, so har yau kwana 30 ɗin bata cika ba.
A ranar 10 ga watan Agustan da muke ciki ne dai wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a filin hoki da ke gidan zu ta yankewa Yahaya Sharif hukuncin kisa bayan Yahayan ya amsa laifinsa. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.